أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المكتوم والبرزك المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق مولانا الشيخ الحاج إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ga a title ya gabata a sama mai suna "Muhimmin saƙo zuwa ga Abdul Jabbar Kabara", wanda aka fi saninsa da Malam Ɗan Tamori, dangane da wani sanarwa da ake yadawa a social media kwanan nan cewan za su zauna muƙabala tare da Sheikh Abubakar Maɗatai Kano. To alhamdulillahi, yan uwa da dama suna ta kira su ji menene ingancin wannan labari. To ala halin, yadda suka tsinci wannan labari a sama, mu ma haka muka tsince shi. To amma ala ayi halin, zai iya zaman cewa gaskiya ne, shi Abdul Jabbar Kabara, Malam Dan Tamore, ya yadda cewa za a zauna wannan muƙabala tare da shi. Kuma zalika ma kunna nabghi, dama an daɗe ana ta neman ya za a yi a zauna wannan muƙabala tare da shi, sawa'un da Sheikh Abubakar Maɗatai ne ko da wani daga cikinmu ko ma da waye za a zauna. Muhalli shahid dai shine a zauna a yi muƙabala domin a fayyace gaskiya, a fahimci ina aka dosa kuma menene gaskiyan lamari akan duk abin da yake da'awa yana kira a kai. To alhamdulillahi, yan uwa, kamar yadda kuka sani, dama wannan goron gayyata an daɗe ana bashi, an daɗe ana bashi. To amma sai ya dinga sa wasu sharaɗai, tafihan sharaɗai. To abinda ba mu sani ba shine, shin an samu wani tatsawur ne da wani ci gaba wanda yanzu wancan sharaɗai da ka sa a baya na cewan za ka zauna da wane da wane sai an kai gidan sarki an yi rubutu an yi kaza, yanzu duka ka ɗage waɗannan sharaɗai, ka yadda za ka zauna? To alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin in ma za su zauna da Sheikh Malam Bakar Maɗatai, duk da cewan wallahi wallahi duniya ta fahimci cewa Sheikh Malam Bakar Maɗatai ba sa'an wannan yaro Abdul Jabbar bane, alal itlaq ba sa'an sa bane. Muhallu shahid, rubutun da ya shiga tsakaninsu ga gingime man littafi, kuma muna faɗa da gori, in ka yi zuciya ka mayar da rubutun da aka yi maka, Abdul Jabbari, in ka yi zuciya, da gori muke maka gori, muna faɗa da gori, in ka isa ka mayar. Ga masail nan na ilimi an tattauna a cikin littafin da akalla ya kusan shafi 1000. In ka isa kawo kai ma masail ɗinka mu gani ko ka yi raddin wannan littafi. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu wanda nake so in yi magana a kai shine, babu shakka Malam Bakar Maɗatai ba sa'ansa ba ne, amma kasantuwan dalili guda ɗaya, Abdul Jabbar, ka ji da kyau, kasantuwan dalili guda ɗaya da Malam Bakar Maɗatai zai yadda ya zauna da kai shine kun taɓa yin wato abin da ake cewa makaranta tare, lokacin kun yi aliya kuna wajen secondary school tare, lokacin yanda labari ya zo mana kana gudun makaranta, ba ka son ka zauna a makaranta. To lokacin an ɗauko ka an kawo ka ajin da su Malam Abubakar Maɗatai suke. To sai ya zamana daga baya ma ka gudu, baka samu ka zauna kun karasa karatu tare ba, wanda waƙi'i yana gwada haka. A ilimi dai na zaure mun san Malam Bakar Maɗatai ba sa'an ka bane, na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, a ilimi na zamani dama wannan ba a muƙarana kwata-kwata, domin shi iliminsa tun daga firaimarinsa da takaddansa, sakandirinsa da takaddansa, diplomarsa akwai takadda, digirinsa akwai takadda, masters ɗinsa akwai takadda, yanzu yana PhD ɗinsa, yanzu yana nan doctor ne to be insha Allah very soon. To kai kuma ba ma tsammanin kwalin secondary school mai kyau kana da shi. To kaga mustawan ma tun daga nan ma ba ɗaya bane. Ko wannan dakta da ake gaya maka na honoring, wannan honoring ne, shi kuma wannan honoring kowa ma jariri ma mun ga jaririn da aka haife shi yau yau aka ba shi dakta. To amma a ɓangare na ilimi, academic doctor, mun san dama wannan ba field ɗinka bane. To ala ayyi halin, a wannan shine nukuda ta biyu da nake so mu ƙarfafa. Nukuda ta uku, yan uwa, a dukkan waɗanda suke magana akan ciwon muƙabala, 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 to ga saƙo wanda kuma wannan magana ina yin ta da yawun Shaka Bakar Maɗatai su ji. Dama shi ma ya yi magana, Sha Bakar Maɗatai jiya ya dawo karatun littafin da yawa shi ɗan Tamore mai suna Raqaul Aswab.
Wannan Raƙaul Aswabi ɗin da aka yi maka an dawo karatunsa. To a karatunsa na je yan uwa su nema, za su ji bayanin da Sheikh Malam Bakar Madatai yayi, ya tattaro bayani akan cewa muƙabalan ya ansa ta, ga kuma yanda za a yi da sauransu. Wannan Allah yadda muna burin iya wannan jawabin nasa za a yanke a sa a social media don mutane su amfana. Eh, su amfana. Da haka Abdul Jabbar, kwantar da hankalinka, muƙabalar ka an ansa ta, an ma shige gurin. Wannan ma ka dama wannan tuntunin ma abin da ake nema kenan, an ma shige gurin kawai, fito kawai, an shige gurin, an shige gurin. Abin da muke so amma ka sani shine ba zai taɓa yiwuwa ka zo za ka yi muƙabala ya zama na kai ne za ka sa sharaɗi, kai za ka sa maudu'i, za ka sa abin da ka ga dama ba. Ba yaranka, ka ji wannan da kyau kai Abdul Jabbari, ba yaranka, ba yaranka. Sa'an kama waye sa'an kama tukunna, ballantana a zama yaranka. Abin da ake faɗa shine in ka sa maudu'i kana da haƙƙin ka sa maudu'i, mu ma muna da haƙƙin mu sa maudu'i, za a sa maudu'i. To amma ka ji wani abu guda ɗaya mai muhimmanci. Abubuwa ne wanda ake challenging ɗinka a kai, ga su kaman guda uku zuwa huɗu. Na farko shine zagi da cin mutuncin Sayyidina Rasulullahi da kake yi, cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kake yi. Wannan maudu'i na ɗaya kenan. Na biyu, cin mutuncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kake yi. Wannan maudu'i na biyu kenan. Maudu'i na uku, abin da kake da'awa a ɗariƙar Tijjaniya na haƙiƙa na kaza, shi ma an ansa maka, maudu'i ne mai zaman kansa. Na uku kenan. Abu na huɗu, sauran malaman musulunci da ba su kuɓuta daga sharrin ka ba kake cin mutuncinsu. To waɗannan abu huɗu ɗin, taɓa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taɓa janabin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, taɓa ɗariƙar Shehu Tijjani da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Nyass da sauran duk wanda kake ganin ka raina a ɗariƙa, shi ma an ansa maka. Wannan kenan. Sannan sai na huɗu, taɓa manyan malaman musulunci da kake wannan. To a cikin maudu'an nan ka ji su guda huɗu, wanda za a fara da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine ra'asu kulli amrin, manzo Allah da shi za a fara. Wannan cin mutunci da kake wa Annabi Muhammadu da zagi da kake wa manzo Allah shine maudu'i na farko da za a fara tattaunawa da kai. Amma ka ji da kyau, domin a buɗe maka, mu ba za mu ce maka za mu tattauna da kai ba, amma mun ɓoye abin da muke son za mu tattauna da kai, sai mun zo za mu gaya maka. La, za mu gaya maka saboda ka yi shiri, ka san da wasu irin dakaru za ka taru, za ka gane baka da wayo. Na rantsi da zatin Allah, za ka gane tataccen jahili ne kai. Kurin da kake yi, wallahi billahi lazi la ilaha illa kai gaba ba za ka kai ko ina ba, wallahi wallahi ba za ka kai ko ina ba. Abu na farko, za mu zauna da kai akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmomi, yan uwa a yi haƙuri, zan maimaita abin da yake faɗa ba dan ina so ba. Naqilul kufri laysa bikafir. Me naƙalto kafircin da wani ya faɗa ba lallai ya zama kafiri ba. Ina bayarwa ne a babin hikaya. Da haka in an ji maganganun sun yi nauyi, a yi min afuwa, ina faɗan abin da yake faɗa ne kawai. Na farko, za mu zauna da kai akan Sayyidina Rasulullahi. Kalmar da kake cewa Annabi an ce ya yi wa ɗaya daga cikin matansa fyaɗe, iyazan billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan za mu zauna da kai akai, za ka fito za ka kare wannan. Abu na biyu, kalmar da kake cewa a hadisi an kira manzo Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, kaman ka ce an kira wani dan bunsuru, ka danganta wa manzo Allah, ka ce a hadisi aka faɗa. Wannan zaka zo ka kare shi. Abu na biyu kenan. Abu na uku, zaka kawo mana gurin da kace mata sun zo wa Annabi sun fitar da nonuwa suna yi wa Annabi burtsatse, kace kuma a hadisi. Wannan ma zaka kare shi, sai ka fito da shi. Abu na huɗu, za ka fito mana da gurin da kace mata sun zo suna yin karuwanci a gaban manzo Allah. Wannan abin sai a'udhu billahi, wallahi yadda ka faɗa da lafazin kaka na maimaita, ina neman yan uwa su yi musamaha, na faɗa abin da ya faɗa ne, haka ya iya buɗan baki ya gaya manzo Allah. To waɗannan abubuwan za ka fito da su a hadisi ƙarara, sai dai ka lura. Ɗan tamori Abdul Jabbari, muna gaya maka wani abu ka ji da kyau. Mu ba sa'anninka ba ne, ba yara ba ne mu da zaka zo ka ajiye a gabanka kana cewa wannan kalman ba wai ya zo karara ba ne, ka fahimto shi ne, mafhumi ne ba manduki ba, ka fahimto shi ne ta cikin hadisi. Ƙarya kake yi. Tambaya na ɗaya shine a nan, a duk malaman duniya karan kaf, wa yake da wannan fahimtar, gurguwan fahimta, tsinanniyar fahimta irin taka? Wa yake da shi? Duk malaman duniya wani malami ne ya fahimci hadisan nan an gaya wa Annabi haka? To kana da tawili a nan, sai ka ce ai kai baka bin wani malami, kai ka fahimta. To kai waye? Kai waye? Tambayar ka ake yi. Kai wa? Kai awa? Kai a dan wa? Waye kai?
Waye kai da zaka fahimci wannan? Ya yiwu a hankali, hankalin da kake kira da shi kullum kana cewa hankali, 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 to a hankalci hankalin da kake kira da shi, duk al'umman manzo Allah tun daga sahabban annabi su yi ƙarya, sai wani mai zama a cikin kwatami wai sunan shi ɗan Tamore yi gaskiya? Wannan ya saba da hankali, ya saba da hankali. Dole sai ka gaya mana waye ya fahimci wannan abin. Alal akalli ka samu wanda su goya maka baya. In kuma magoya bayan ka su ne kafiran Faransa, sai mu ce to shikenan, ai dama wanda ya zauna a cikin mutane, man tashabba bi qaumin fa huwa minhum, kana cikin su kenan. Ma'ana kai da kafiran Faransa da kafiran Denmark ku kuka gano haka, sai mu sa ka cikin bautaka wahida tare da su. Wannan labas. Amma a malaman musulunci waye ya gano cewan a cikin hadisan manzo Allah, manzo Allah ya yi wa wata mace fyaɗe, ko an kira annabi da ɗan bunsuru, iyazan billahi, astaghfirullah, uzu billahi, ko kuma wasu karuwai sun zo gaban annabi a yanda karuwai, jama'a ku ji fa, wai dan musulmi ne yake ga annabi haka. In ban da kidahumi safi ulumi, ka tsaya kana batar da 'ya'yan mutane, kana ruguje girman annabi a zuciyarsu, kana ruguje girman manzo Allah a zuciyarsu. To za a yi muƙabala, amma wannan abin sai ka nuna shi wallahi a cikin hadisi, wallahi sai ka nuna, sai ka nuna. Wannan ita ce matsala ta farko da za a tattauna, ka jawo hadisan ka fassara su, sannan kuma za ka ga yadda ake dakan wasa, za ka gane billahi lazi la ilaha illa dariƙa sun fi ƙarfinka. Wallahi za ka gane ɗariƙa sun fi ƙarfinka, za ka sha mamaki. Wallahi ina maka albishir, za ka sha mamaki. Muƙabalar ka an shige gurin an karɓa, ba damuwar mu dama mu a yi da mu ko da wani ba. Shan Malam Bakar Madatai shikenan ya ansa gayyatar ka, kuma yan uwa bayanin sa yana nan zuwa, za ku ga komai jawabi daga bakin Shan Bakar Madatai insha Allah tabaraka wa ta'ala. An ansa gayyatar ka, amma dai ka sani wannan shine maudu'i na farko. Wannan misali ne na bayar na irin cin mutuncin da kake wa manzo Allah. Suna nan mun tara su guri guri, kuma sai mun danna muryar ka ka faɗa. Idan mun danna muryar ka ka faɗa, sai mu ce to ga littattafan, buɗo mana yanda aka yi wannan abin, buɗo mana. Sannan kuma a cikin nan muna ƙara kira shi ne akwai DPO na Sharaɗa. Kowa ya san, shi kansa ya san muhimmancin DPO na Sharaɗa. Shi ne DPO da ya zo ya yi mutum ya gama barazanansa, ya ɗebo gaugau'unsa sun shiga masallaci. DPO na Sharaɗa yana zuwa ya yi magana, shi kenan kuma malai tashi ya fita. Tsoro kaman fara kura, amma sai cika baki, ba ana tsoro ko likkafani aka kawo min. Amma waɗanda ya san su, saboda yana tsoron kar wanda bai sani ba ya zo ya rarime shi kwashe malam. To irin waɗannan abubuwa da kake yi, malam ɗan Tamori, tunda ba tsoron Allah kan dai da kana jin tsoronsa da ba za ka yi haka ba, ba ka jin tsoron Allah. Wallahi da in mutum mai imani, mai imani, wallahi tallahi in yana tsoron Allah ba zai fito da irin wannan kalmomi gingima gingima ya dora su akan annabi ba, ko ya mai da sahabban annabi Muhammadu su ne abincin mutuncinsa a ko'ina. Wallahi mai imani ba zai yi haka ba, wallahi ba zai yi haka ba. To wannan sako ka sani, maudu'in mu na farko akan cin mutuncin da kai wa annabi, mun tanaje su gaɓoɓi gaɓoɓi, za mu danna sai ka fito da su a hadisai. Wannan annabi shine a haƙu, shine aula, shi za mu fara zama a kai. Maudu'i na biyu shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban da kace akwai waɗanda suke zuwa yaƙi don su kwanta da matan mutane, sahabban annabi, kai ka duba tsinanni. Sahabban annabi, ka ji baka ji kunyan Allah, baka ji kunyan manzo Allah ba. Ka ga yanzu kuma da wani zai fito ya gaya wa abokan ubanka wannan maganan, da sai ka ɗaga jijiyan wuya, da sai ka ɗaga jijiyan wuya. Ga yaro ɗan gidanku, yaro ɗan gidanku, ɗanku ne ya fito ya yi magana, kalma ɗaya ya faɗa akan babanka. Ya ce wannan kasida da ake cewa labbaiki ya Maimunatu, labbaiki ya Maimunatu, ya ce wannan mala yana kiran matansa yana kaza. Ka fito ka ɗaga jijiyan wuya har kana cewa malam fa wannan yaron yake cewa mulhidi, malam fa wannan yaron yake cewa mulhidi. Amma kai yau baka ji tsoron Allah ba, ba kaman wasu mutane ba, ba iyayen wasu ba, sahabban annabi Muhammadu, ka fito a cikin jama'a ka ce wai daga cikinsu akwai wanda yake zuwa yaƙi don ya kwanta da matan wasu. Kai daga ƙarshe ma ka ƙara cewa akwai wanda yake zuwa yaƙi don ya kwanta da mazan wasu, luwaɗi. Ka jingina wa sabon manzo Allah wannan da murya da komai muna da shi. To wannan ma za mu fito za ka kare. Sannan sabon marainin wayanka, musamman irin su Sayyidina Anas, yanzu ka faɗo Sayyidina Abu Huraira, ka faɗa kan Sayyidina Abdullahi bin Umar, ka faɗa kan Sayyiduna Umar radiyallahu anhu. Dama mun san ana tafi Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usmanu, dama ka taɓa yin sa tun can a baya, batun da ka zo wajen Qur'ani, al-Musaful Usmani ko Musafu Usmana, ka kawo waɗannan abubuwan, ka yi batu akan Sayyidina Usman da duk sahabban da zaka taɓa mun san su. Baya su Muawiya ba a maganan su, su kan waɗannan ma ka kai su wuta da sauransu. To ala ayyi halin, waɗannan sahabbai Sayyidina Umaru, Sayyidina Abubakar, Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha, Sayyidina Abdullahi bin Umar, Sayyidina Abubakar da sauran Sayyidina Usmanu, waɗannan sahabban da ka raina din, mun tsokale idan ka, mun ce baka isa ba. Shi ma za a zauna a kai. Mun tanaji masail da mugun yawa, da mugun yawa, kuma baka isa ka fahimce lokacin da za a yi zama. Ƙaryanka ka ɗauko littattafan malaman da kake zagi ka ce za ka kafa mana hujja da su. Sai dai ka ɗauko littattafan arna Turawa da kuka yi mu'amala ɗaya. Amma ka ɗauko Ibn Hajar ko ka ɗauko irin su Sharhu Muslim Annawawi ko ka ɗauko wasu manyan malamai, za mu ce maka ƙarya kake. Malaman da ka raina yau kuma za ka ɗauko su goya maka baya akan ra'ayinka, ƙarya kake. Sai dai ka ɗauko su Mr. Hampas ɗin da kake kira su, su Gladstone da su waye, waɗannan arnan dai da kai yadda sun goya maka baya, da su za ka zo. Amma ba wani duk malamin da ka ɗauko za mu nuna maka baya tare da kai, yayi maka raddi, yayi maka raddi. Wannan kenan batun sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan batu na uku, za mu zo kan batun ɗariƙar Shehu Tijjani. Kullum baka da jambaki, sai dai yan haƙiƙa masu cewa Shehu Allah. Na'am, to ka zo, ka zo, ka zo ka gwada mana a littafi mimiyan nan da ka raina wa wayo, mun ba da ciki ya fito in ka isa, fito da ita. Eh, mu ma kuma mu rarumo maka wasu abu a cikin gidanka, a cikin gidan babanka, ka sha mamaki yaro. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ka sha mamaki wallahi. Ka shirya. Wannan shine maudu'i na uku, batun ɗariƙa. Za mu caje ka, ka caje mu, mu ma mu caje ka yadda baka zato. Za mu riƙe maƙogaranka, wallahi sai ka raina kanka, wallahi sai ka raina kanka, wallahi sai ka raina kanka. Kuma muna faɗa dan ta yi maka zafi ka fito, in ka isa ka fito. Muna faɗa dan ta yi maka zafi, ta yi maka kunci, ta yi maka ciwo, in ka isa ka fito. Wannan kenan. Sannan abu na uku, sai batun sauran malamai, malaman musulunci da kake raina su, kake walakanta su, kake walakanta su, kake cin mutuncinsu. Amma a nan ya kamata mu yi wani istifsari domin yan uwa su gane. Istifsarin da za mu yi shine, mu ba cewa muke malamai ba sa kuskure ba, kai ba sahabbai ma, ba cewa muke sahabban manzo Allah ba sa kuskure ba. Da sahabban manzo Allah da malamai duk suna yin kuskure, amma sai dai bambancin kuskuren sahabbai da kuskuren malamai, kuskuren sahabbai an riga an gafarta, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu saboda tarayyarsu da manzo Allah. Su kuma sauran malamai ba cewa muke ba sa kuskure ba, suna kuskure, amma kuskuren su a yaya? Idan an ɗauki kuskuren su an jefa a cikin alkhairin su, bai wuce ɗigon ruwa ne ko ɗigon bawali, ɗigo na bawali ka ɗauka ka tsumbula shi a teku ba. Teku shine alkhairin su, kuskuren su kuma bai wuce ɗigon bawali ba. Don haka ba mu ce ba sa yi ba, suna yin kuskure. In ka zo ka ce za ka hukunta su da kuskuren, za mu ce kai awa, kai kanka ka isa ka yi wa kanka hukunci, ballantana ka yi wa malami da abin nan da ka yi wa wasu malami daga cikin malaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da yake akwai waɗannan abubuwa da muka faɗa, ka shirya a kansu, za a tattauna. Kuma alhamdulillahi duniya dai ta gani ga abubuwan da yake faruwa na gidan kuma sun barranta da kai, kowa ya ka zamanto ƙazami a cikin mutane, ka zamanto kyararre a cikin mutane, wanda ya raina aƙidar shehinsa, ya raina aƙidan ubansa, ya raina aƙidan gidansu, yake walakanta annabi da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukka ga gidanku nan yanzu gaba ɗaya kowa ya juya maka baya saboda mummunan hali da mummunan ta'addanci, wanda na rantsi da Allah, ina rantsuwa da Allah, yau da Allah zai tashi Shehu Man Nasiru Kabara, na rantsi da Allah sai ya tsine wa Abdul Jabbar. Da Allah zai ɗaga Shehu Man Nasiru Kabara, wallahi sai ya tsine mai albarka. Zai ci kai wannan ma da alamu dai akwai tsinuwa a kansa, tunda shi ya taba faɗa ai, ya ce in ya yi sulhu da Shekarau uwarsa zina ta yi ta haife shi. To wannan abin dai gashi kuma aka zo aka yi sulhu, abubuwa sai ƙara lalacewa yake yi. Wallahi da Malam Nasiru Kabara yana nan, na rantsi da Allah shi zai fara tsinewa wannan yaron, na rantsi da Allah. To amma tun da ya faɗi waɗannan abubuwan, ka shirya abubuwa, baka san me kana faɗan magana ne a yaro, baka san me zaka tarar ba wallahi. Ko da yake ka san mu, ka san wutan mu, ka san an fi ƙarfin ka wallahi. Wannan kurin da kake na banza ne. In ka isa muna faɗa, ka yi zuciya ka fito, ka yi zuciya ka fito. Wannan shine magana a dunkule guda ɗaya. Magana ta ƙarshe da nake son in jawo hankali ita kuma na hukuma, musamman gwamnatin Kano anan, abubuwa sun fara canzawa. Yau Abdul an kama shi da bakinsa yana cewa akwai yara da suka fita za su je su yi zanga-zanga, za su rushe gidan mutane. Ya ce a kira su, aka kira su, kuma ya ga ɗalibansa ne sun je za su rushe gidan wasu. An kakkama wasu ɗalibansa ne sun je za su rushe gidan wasu.
Amma dan rashin tsoron Allah yau ya juyar da faɗa, yana cewa yau gashi an zo ana maganan cewa za a kashe shi, za a kashe shi. Babu wani malami da ya buɗi baki ya ce a kashe ka, babu wani malami da ya kira kalman kisa a bakinsa ya ce kalman za ka yi kisa. Amma kai yanzu gashi mun kama ka guri biyu. Guri na farko, ka fito ka ce duk wanda aka kama shi ya zo wajen ku, za ku sa wuka ku yanka shi. Aka yi ihu, za ku sa wuka ku yanka shi. To gwamnati, ki riƙe wannan kalman. Burinsa ba wai yana nufin cewa za a je wajensa ba ne. Burinsa shine ya ƙudiri niyan zai je duk wani makiyinsa zai tura yara su yanka shi. Shine abin da kake nufi, ba sai an zo gurinka ba, mun san ka, mun gane me kake nufi. Burinsa zai fara tura yaransa gida gida suna yanka 'yan ɗariƙa, suna yanka duk wanda yake da saɓani da shi. Kai ka faɗa da gashi ka faɗa, shine manufan maganan ka, za ka tura za a yayyanka 'yan ɗariƙa. Ka ce in mutum ya zo sai ka fake da ciwon an zo wajenka. To waye zai zo wajenka? Ba wanda zai zo wajenka, tunda kana da sawabik na ka fara tura yaranka suna rushe gidajen mutane. Shine yanzu ka fara cewa yanzu kuma mataki na gaba an hau next step, cewa next level za a fara yanka mutane. To ka sani, hukuma ta ji wannan magana, hukuma ta ji wannan maganan tun kafin a kai matakin da mutane za su fara cewa su ma za su ɗauki mataki, za su kare kansu. Hukuma ta ɗauki mataki akan wannan bawan Allah. Magana na biyu, wanda ya kwanan nan ya harzuka yara, ya fito ya yi magana, ya ce yanzu maganan da ake yi, in an ce za a kashe shi, yaransa da waye sun ce wallahi tallahi kab ba za su bari ba, sai sun bi duk wani wanda ya taba mai raddi, babba da ƙarami, sai sun yanka shi. To hukuma, ki ji wannan magana. Duk wani babba da ƙarami da ya taba mai raddi, kawai dan kayi wa Abdul Jabbar raddi sai an je an yanka ka. Ka fito ka ce yaranka za su je su ɗauki wannan mataki, za su je su yanka mutane. To shikenan, ala ayyi halin, ai zato kake mutane su sun zauna kawai a cikin motan su, daga remote ne sai TV sai kunin ashana, ba komai. Yaran kan su zo, eh, su zo, su zo, tunda tunani suke ai ba mutum baya shiri daga mu sai carbin mu, su zo, su zo, Allah ya kawo su, su zo su ce za su yanka din, su zo su ce za su yanka. To amma dai abin da yake akwai shine, dan girman Allah, dan girman Allah, hukuma ta lura. Kun ga irin abin da ake tsoron abu ya faru ya zamanto wani iri a ƙasa, gashi ya fara batun za su yanka, za su kashe, za su yanka, za su kashe. Ba kuma wani malami daga cikin ɓangaren ɗariƙa ƙwaya ɗaya da ya taɓa fitowa ko daga wani ɓangare ya ce za a kashe shi ko za a yanka shi. Amma kun ga shi yana threatening ɗin mutane da cewa za a yanka, za a kashe, za a yanka, za a kashe. To kun ga abu ya fara girmama kenan, abu ya fara girmama. Da haka Muhammad Yusuf ya fara, da haka Muhammad Yusuf ya fara. Da haka muna kira da babban murya, hukuma ta duba wannan abin, ta shiga cikin lamarin nan. Muƙabala an samai, za a zauna, hukuma ta zo gurin, jami'an tsaro su zo, a zauna da shi, a tantance wannan abin, a fito da komai. Abin da aka tabbatar an tsayar da shi, to shikenan. Idan shi ne da gaskiya, a ce ya je ya ci gaba da da'awansa, ya ci gaba da faɗa. Idan kuma ba shi ne da gaskiya ba, a dakatar da shi daga wannan guba da yake fesawa a zuciyar yaran al'umma, wannan guba da yake fesawa a zuciyar al'umma, a dakatar da shi. In shi ne da gaskiya, a bashi ya ci gaba da abinsa. In ba shi ne da gaskiya ba, a dakatar da shi. Wannan muƙabala an ansa, kuma muna burin bayan an gama, insha Allah duniya za ta san me ake ciki. Insha Allah sauran bayani akan batun wannan zama na muƙabala tana nan daram. In Allah yadda za ku ji shi an karibin, za ku ji bayani. Amma dai mun faɗi maudu'ai, mun ce kuma a cikin maudu'an nan ga da wanda za a fara: cin mutuncin manzo Allah da zagin manzo Allah da Abdul Jabbar yake, cin mutuncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da yake da shi da da'awa da yake da shi na ɗariƙa, yake ganin akwai wani abu da zai iya, wannan shi ma muna kiransa kai. Sannan abu na huɗu shine cin mutuncin malaman musulunci da yake yi. Wannan kan mun amsa gayyatar ka, mun amsa. Jama'a, ku sani cewa an ansa mai. Kuma Laraba suna da baiti, sun ce: "Man da ana fa ajabna falahul fadlu alaina, wa iza adbara anna raja al fadlu ilaina." Wanda ya gayyace mu muka ce mun ansa, to falalar tasa ce. Eh, man da ana fa ajabna falahul fadlu alaina, yana da falala akan mu. Amma wai za adbara anna, in ya gudu ya ki ayi zaman muƙabalan nan da shi, to raja al fadlu ilaina, falala ta dawo gare mu. Da haka muna jira Malam Abdul Jabbari ko Malam Dan Tamore, sai mun ji daga gare ka rana da komai ake so duniya za ta fahimci gaskiya ina inda yake. Muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana bata bata ce, ba mu ikon guje mata. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan Shu Tijjani, albarkan Shu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu. Da haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine takaitaccen saƙon mu zuwa ga Malam Dan Tamore. Assalamu alaikum.